Dr. Shatima Al-Miskin ya fito yana magana akan cewa lalle Ibn Qayyim al-Jawziya wannan littafi na Bada'i'ul Fawaid copyright ne, copy ne wanda yayi daga littafin ɗalibin Imam al-Busiri. Sun fito suna ta hayya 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 hayya. To wannan ba abin mamaki bane. Shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya ba wannan littafi na Bada'i'ul Fawaid shi da littafi na farko da yayi copy ya mai da shi littafin sa ba. Da masu Wahabiyawa tamkar maciji ne, ba ka da ramin kanka sai da in an yi rami ka zo ka shige. Banda wannan littafi na Bada'i'ul Fawaid na Ibn al-Qayyim al-Jawziya wanda ya kwafin duk abin da ke cikin littafin kwafi daga littafin ɗalibin Imam al-Busiri, ga wannan littafin mai suna Manazilus Sa'irina. Wannan littafi Sharhu Manazilus Sa'irina na Sheikhul Islam Abdullahi Al-Ansari Al-Harawi, wanda mai wannan littafin ma yayi wafati hijira 481. To Ibn al-Qayyim al-Jawziya sai ya kwafa wannan littafin, duk abin da ke cikin littafin sai ya zo nashi manazil, sai ya zo nashi Madarijus Salikina. Idan ka ji sunan ma kusan ɗaya ne. Wannan aka kwafi duk abin da ke cikin wannan, shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kwafi a cikin wannan, ya mai da shi littafin shi. To ba abin mamaki bane idan Hujjatul Islami Sheikh Shatima Al-Miskin ya fito ya ce duk abin da ke cikin littafin Bada'i'ul Fawaid copyright ne, kwafi ne Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi daga littafin ɗalibin Imam al-Busiri. Domin kaga wannan littafin shine abin da ke cikin sa Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi kwafi, sai wannan littafin ya sa mai suna Madarijus Salikina. An fahimta ko? Wanda shi wannan littafi Madarijus Salikina 691, shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya hijira da 691, kaga wannan ya riga shi da kusan 200. To su addinin su na kwafi ne, kuma ba wai shi kadai bane. Yanzu ka duba wannan littafin babban malamin su na Najeriya, wannan shine littafin Tafsirul Jalalaini, Tafsirul Jalalaini, Tafsirul Jalalaini. Duk wani ɗalibin karatu na zaure da wanda yake fara tafsiri, yake fara koyon karatu. To da Malam Abubakar Gumi ya zo sai wannan littafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. To ina mai tabbatar muku duk abin da ke cikin wannan shi Malam Abubakar Gumi sai ya kofi. Wallahi duk abin da ke cikin wannan littafin shi da Malam Abubakar Gumi ya kofi, sai ya sa anan, sai ya ce tafsirin shi ne. Amma ga asalin tafsirin nan kuma in nayi ƙarya, kai ɗalibin karatu ka je ka duba tafsirin Jalalaini, ba shin abin ciki aka kwafe aka zo aka yi wannan aka ce tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an ba? Saboda haka ba abin mamaki bane, duk littattafan da zaka ga Wahabiyawa suna yi sun yi copyright ne daga littattafan sufaye. Wahabiyawa ba su da ramin kansu, ba su da ilimin kansu. Duk wani littafi da za ga yi na Wahabiyawa sun yi copyright ne, sun yi copy ne, sun yi photocopy ne daga littattafan sufaye suka mai da su nasu, saboda daman ai ba malamai bane su. To saboda haka Hujjatul Islami, wannan maganar ka gaskiya ne. Ibnu Taymiyya ma zamu iya kawo muku littafan da yayi ta kwafa, yayi ta kwafa, yayi ta kwafa, kawai ɗiba yake yana zuba a cikin nashi, a ce ai ya tara littattafai, ya fi kowa littattafai copyright ba. Amma in ana maganar ilimi da rubutu yana wurin sufaye. Eh, wannan kuma mai wannan littafin sufi ne. Eh, mai wannan littafin sufi ne. Amma shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya in ka duba, idan ka duba yanzu misali, idan ka duba a shafi na 99 za ga babul ishfaqi. Idan ka duba za ga babu zauki. Yanzu misali in ka taho cikin, in ka taho, ka taho, ka taho, za ga babu zauki, babu sabari, babu taslimi, babu tafwidi. Za ka ga duk irin abubuwa, babul muraqaba. An fahimta ko? Ga babul muraqaba, duk irin wa'annan abubuwa da ya shafi abin da ya shafi babul muraqaba. Mun ga duba shafi na 119, ga babul muraqaba. To duk irin wannan abubuwan ne Ibn Qayyim al, babul yaqini, babul, za ga ya fitar da babi nan, babul fana'i. To duk irin su ne Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kwafi sai ya littafi na Madarijus Salikina. Haka kazalika wannan littafin na Tafsirul Jalalaini shine Malam Abubakar Gumi ya kwafi ya Raddul Azhan. Duk ɗalibin ilimi ya je duba. Saboda kan ana maganar gaskiya ne ma, ku malaman ku ba su da ramin kansu, macizai ne kawai, sai dai sun ga rami su shige. Saboda haka wannan tasbitan ne, ina mai tabbatar da maganar ainihin Dr. Shatima Al-Miskin ne. Ba ku da malamai wallahi har yanzu. Ai Albanin Zaria ya riga ya gama bayani, yace da za a ware yan ɗariƙan Tijjaniya, a ware yan izalan Tijjaniya, a zo a ce yan izala su karantar da mutasir, yan ɗariƙa su karantar da, an gane izala ba malami. Wannan magana ce ta Albani kuma kowa ya ji, da an gane cikin Wahabiya ba malamai. Saboda haka kun ana magana ilimi ku daina sa baki. Eh, littattafan ku copyright kuke yi, babu zancen wani ilimi a cikin shi. Saboda haka Dr. Shatima Al-Miskin, Allah ya saka maka da alkhairi, a ci gaba da ba su karatu. Yawa kuma Dr. Shatima Al-Miskin yayi tayin muƙabala ga shi ainihin Professor Sani Rijiyar Lemun naku da kuke ji da shi, kuna ce mai ai muhaddisu hadha zaman ko muhaddisu hadha zaman. To in ya isa da Allah a haɗa shi zaba ku ga yadda za a mai da shi tamkar ɗan firamare a gaban malami. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.